Kusa da online TV ga kafar wayar da al'umma.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa maza da mata, muna gabatar muku da kamfanin SBM Warura Investment, wanda ya shahara wajen sai da manya-manyan lesussuka kamar Swiss lace, Lufaya Swiss da atamfofi kamar Cote d'Ivoire embroidery da dai sauran atamfofi. Muna sai da materials da sauran kayayyaki na ado na maza da mata.
Bayan haka muna sayar da abayoyi ga sunan kala-kala, Dubai, Egypt da sauransu. SPM Warure Investment muna nan a kasuwar Kantin Kwari, a gidan Alan Gubro, shago mai namba 52, 53, 54, 55. Don haka sai kun zo domin ku kashe kwarkwata idanuwanku. SDM Warure Investment yana maraba da zuwan ku da zuwan kowa da kowa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Ahmad Kilishi. Mai gabatar da wannan shahararren shiri mai farin jini, wato Sharri daga Kannywood. Yau ga jajirtacce mai ba da gudunmawa a wannan masana'anta ta mai albarka ta Kannywood, shi ma an yi da shi yau, an yi da shi jiya, yanzu ma yana kan yi. Za ku ji sunansa. Babanmu, akwai tambayoyi guda 10 da nake so za mu maka. To za ka gaisa da masu kallon ka.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a, sunana Abubakar Kabir, wanda aka fi sani da Alhaji Hamisu Breaker Ɗorayi, Dukiya Jajaye, ɗaya daga cikin ƙananan jarumai masu tasowa a fannin daba, sare-sare, sace-sace da sauransu.
To yanzu a taƙaice ka gaya masu kallon ka da sauran ka takaitaccen tarihin rayuwarka a minti 2.
Minti 2.
Minti 2.
To jama'a, za ku samu iya abin da kuka samu. Ni dai an haife ni a garin Kano, na taso a garin Kano, na yi makaranta matakin firamare har zuwa sakandare a garin Kano, sannan kuma na faɗa na tsunduma harkar kasuwanci kuma na fina-finan Hausa.
To tambayar da zan fara maka ta farko yanzu. Misali, da karatu da harkar fim wanne ka fi so?
Eh, gaskiya dai kowanne yana ɗaukan ƙarfi, kowanne dai yana kamar misali a ce yana rinjayar kowanne, kamar skeli ne. Shi karatu abu ne wanda yake cikin zuciyata, wanda in na ga ƙafata ta nutse a ƙasa zan koma in ci gaba da yin sa, tunda in aka ce ka kai mataki na sakandare ko kai certificate ma, za ka iya koma daga baya kai digiri ko diploma ɗinka.
To masha Allah. Akwai wata tambaya da nake so zan maka kuma ji ne an faɗa, ba ni na faɗa ba.
Allah ya To.
An ce Jajaye yana shan wiwi. Da gaske a'a, Jajaye yana shan wiwi ko shan ne kawai irin na mutane? Ka san fa yanzu za a ce an ce. To ni ma an ce din da shi yasa to ba zai tambaye ka.
To ai duk mutumin da ya ɗauki layi irin namu a cikin fina-finan Hausa, dole ko koken aka ce ne yana sha, ya dangana yana shan wannan koken. Amma su 'yan kallo su za su ba da amsa, za su kare mun kallo su duba su gani, to jaja yana shan ganye ko ba ya shan ganye, ko ya sha ya daina ko kuma yana kan sha. Duk dai tambayar da za ta kasance daga wajen su amsa.
Kana so ka ce dai shan wiwi ko shan sigari ko shan kodin ko shan wani abu dai a cikin fim ne, kuma shi ma na wasa ne, ba na gaske ba ne?
Ai shi ne na gama, ko koken aka ganka za a ce kana sha, kana sha, kana irin wannan rawar din namu.
Gaskiya ne. To kwatsam akwai wani lokaci da ake shirya fim ɗin Majinguni Mai Gida Sultan. Ya aka yi duk fim ɗin da Sultan zai yi, za mu ga kai ne akan gaba, duk fim ɗin da zai yi zai saka a ciki, yana matsayin mai gidanka. Ya aka yi lokaci ɗaya kwatsam Sultan ya manta da kai gaba ɗaya, fina-finan da yake yi ya daina saka?
Eh, to mutane ne ba su gane wani abu ba, sukan iya yi min kamar hukunci da kan Sultan mai gidana ne. Eh, mai gidana ne. Duk mutumin da ya fi ka kuɗi, ya fi ka ɗaukaka, ya fi ka wani sabuwa, ka ce ba mai gidanka ba ne, hasada ta shigo ciki. Amma abokina ne, tare da shi muka taso muka yi mu'amala. Ganin cewa ni fim ɗin Sultan sai na zaɓi inda zan shiga. Kai da sauran mutane da yawa sun san da haka. To gaskiya laifina ne, ba laifin Abdulrazak Sultan ba.
Sabanin gaskiya ina ɗan tafiye-tafiye. To kuma in aka zo fim ɗin ba za a ce a jira wani, a jira wani, a jira wani ba, a hukunci dole za a yi. Amma a yanzu haka ma magana da nake, akwai fim ɗin So Ne wanda zan taka rawar da ban taɓa takawa ba ma a fim ɗin Hausa gabaki ɗaya. Dan a mutumin kirki zan fitowa da iyali.
To Allah ya taimaka. Misali, duk fina-finan da kai kayi fina-finai kuma kayi role kala-kala a fim. To ga ka san akwai fina-finan da in kai za ka ga a cikin fina-finan akwai wanda ka ga zai fi kwanta maka a rai. Wani fim ne wannan wanda ya fi kwanta maka a rai?
Kuna sana da faɗa kenan. Ai duk fim ɗin da aka kira ka aka biya ka kuka rabu lafiya lau zai kwanta maka a rai. Amma a zahirin gaskiya za ka ji wasu jarumai da yawa ba sa iya zaɓa don kar su kori gaba a wajen wa'insu producers. Fim ɗin da na fi so a rayuwata wanda ni kaina yake ban dariya, wani fim ne Shakundum. Shi na fi so a rayuwata.
Fim ɗin Shakundum.
Eh wallahi.
Na Sultan Factory kenan.
Na Sultan. Wanda ni da wata yarinya ba. Ina son wannan fim ɗin saboda na sha azaba a wajen yarinya na, Allah ya mata baiwa a fiye da ni.
Gaskiya ne. To yanzu akwai wata yarinya da aka ce 'yar Kaduna ce, kuka take, tashin hankali take shiga, ba ta samun nutsuwa saboda tsabar raɗaɗi a zuciyarta ta nasan da take maka. Ya abin yake?
Kuma duk jaruman nan da suke kame ta rasa wanda za ta yi nan da ba. Za ka iya ambata sunanta koya?
A'a, ba sai na ambaci sunanta ba, amma in kana buƙatar ambaci sunanta zan iya gaya ma.
Ai, wasa farin girki sunan wani.
Shiri.
Eh.
In faɗa ma sunanta ko kai ka san ta ai da na faɗa yanzu ka san wace.
'Yar Kaduna ce.
'Yar Kaduna ce, Ummi Hutu.
Ummi Hutu.
Ummi Hutu.
Kai Allah. Ka san abin da yake faruwa? A yadda dai na fahimci ita mace kamar ta ba da ce. Don wani kaka na ya gaya ma ba a kama su ko ina sai ta ka. To ni kuma ban kama ta ta kan ba sai ta saba ni. Wallahi ni dai a rayuwata ina tunanin babu wata mace da ta yi min irin wannan kwatankwacin son da ta yi min. Kuma ni din ne soyayya ta ni ba ta ƙarewa. Ummi Hutu. Ita ce macen da na fara a Kannywood zan ce mun yi wani relationship da ita. Kamar soyayya haka. Ita ban ta juya ta a kashe ba. Direct ba za ta dole ya Kaduna sai da in ganta. Sai da in ganta kawai.
Lallai ta ku zuma ƙauna a jimure ka.
Wallahi Allah. Shi sa nake ga mutane har gobe mace iyayenmu ne su yi haƙuri, tarwaɗa ce. Duk wanda ya tashi kama ta ya kama ta ta ka. In ka kama ta ta baya kuma babu fara a cikin su.
Gaskiya ne. Duk baƙaƙe ne.
Babu, sai dai wanka tarwaɗa, babu fara a cikin mata. In ka ce akwai fara to ina kawai dai Allah ya ba mu nagari.
Amin. To yanzu a cikin fim ɗin A Duniya. Kwatsam muna kallon ka a fim ɗin A Duniya, wanne laifi kai? Maimakon a baka hutu ka tafi, kawai sai aka kashe ka, ka bar fim ɗin gaba ɗaya. Me ya faru?
Wallahi wallahi ni ma kaina kilishi abin da yana tsaya min a rai. Babu wani abu wanda a rayuwata ya kaɗa min ƙwaƙwalwa, ya kaɗa zuciya kamar wannan kashe ni da aka yi. Kamar kana aiki ne a ofis ko kana makaranta a kore ka. A final year haka ka zo ending kawai a sallame ka. A lokacin da aka kashe ni A Duniya ba ni da wani fim da ake kallo na a ciki. Shi ne ma aka yi introduce ɗina. Babu wani producer kuma da ya yi yunkura ya ce zai mun wani abu. Saboda sinasirai ne ba su fi guda huɗu zuwa biyar ba. A su Allah ya ikonsa har ma jaja ya tawo. Da aka kashe ni sai na shiga cikin wani hali
A lokacin.
Na wannan kashe ni da aka yi. To abubuwan dai ni dai ba zan iya ganewa ba. Wasu suna ko hassada ko kuma ƙyashi ko kuma dai a hana ka inda za ka. Dan ni a tunanina duk wanda ya fi ka ɗaukaka ba zai ma hassada ba.
Gaskiya ne.
Wane ya fi ni shine hassada. Amma wai na fi wane ba hassada ba ne.
Gaskiya ne.
Kawai ban san irin laifin da ne ba. Aka ce kashe ni za a yi, shi ainihin producer fim ɗin ya gaya min ya ce kashe kaza.
Direct.
Direct. Shi kansa daraktan da ya kashe na Sunusi ɗan yara tare da shi, shi ma muka taso abokina ne. Yadda ya kashe ni wallahi kamar zai kuka ya kashe ni.
Ya ce ba za ka tafi ba, na ce ba zan tafi ba. Ai shi ya sa ni kuma shi ya kashe ni. Wallahi, wallahi azimu, na yi kai at least kwana 20 kullum in na tashi yin bacci baya zuwa sai na yi kuka.
Saboda ka ga samun ka ga Lokacin da ɗaukakar ta zo aka gane fuskar ka, lokacin da ya kamata a ce shi producer ya ja ka a jiki, ka yi abin da ya kamata a lokacin ya gintse maka.
Na rasa abin yi.
Kuma ka san ita ɗaukaka an ka fara ta, an fi so ka ci gaba, amma da lokacin da ka tsaya mutum baya yake dawowa. Kuma kai kana tunanin ba wani laifi kai masa ba.
Wallahi ban baya ba.
A lokacin ma.
Wallahi al'azimu ban baya ba. Ai in dai kana da addu'a uwa, babarka in za ta ɗaga hannu da shi, Allah ya ma kaza, Allah ya ma kaza, Allah ya ma kaza, to za ka riski nasarori kala kala. Kawai abin da na duba, su yaran aka dakushe wa rayuwarsu.
Da wanda clique ɗin
Clique ɗina. Su ne har yanzu ba a jin duriyarsu.
Na gane.
Amma ni da aka yi min wannan, cikin ikon Allah sai Sultan, sai muka zo muka wani fim Makaryata na sin ɗaya ne ma na Mujahid ɗan soja, saboda shi Mujahid nawa ne, ba na kowa ba ne a industry, nawa ne. Sai muka yi tafiya da Sultan, ba mu taɓa harkar fim da shi ba. Sai ya ce wai Jajaye, a ina ka samu wannan fim ɗin Jajaye? Shi ba ya kallon A Duniya. Sai na ce A Duniya. Sai ya ce ba na A Duniya nan kalla. Yana kallon A Duniya, ya kalla, ya kalla, ya kalla. Dama shi mutumi na ne Sultan, har unguwar mu zai zo mu yi abubuwan mu, ni ma in je unguwar su. Sai ya ce akwai wani fim ɗina Farautar Rai. Ce kai ne sarƙa, kai ne boss ɗin fim. Wallahi kuma haka aka, shi ma still kashe na aka, ba mu yi achieving ba. Dan fim aka ce wane da wane da wane a ciki, sai labarin ya tarwatse. Ba mu yi achieving ba. Shi muka ƙara zuwa ya mun wani fim, ya zuba kuɗin sa, home video ne, feature film ne, sunan fim ɗin Sultan. Shi ma ba a kalla ba, ba mu yi achieving ba. Irin dai an kalla amma ba mu yi achieving ba. Da ya tashi sai muka yi Shakundum.
Shi ne
Sai muka yi achieving Shakundum, sai ja ka busa da rakiya. Ita kuma sai Allah ya kawo iko, Allah ya sada sunnarta a kanta, sai ta yi aure, kuma shi ne mafi alkhairi a gare ta.
Gaskiya shi ne mafi alkhairi.
Sai fim ɗin kuma ya tsaya.
Me yasa jaruman yan fim wannan baya shiri da wannan, waccan ba ta shiri da waccan? Me yake kawo haka? Hasada, baƙin ciki, ƙyashi a junansu. Me yasa suke wa kansu haka? Kuma me yasa a junansu suke jefe-jefen junansu?
Abin da yake faruwa, ni ba zan iya saninsa 100% ba, sabanin cewa ba shiga cikinsu nake ba. In dai ba fim ba ko tafiya, ina gida ina jin muryar mahaifiyata. A gidanmu nake har gobe, ba mu matsa zuwa wani waje ba. To abin da yake kawowa za a wane ya fi ita dai hasada ita ce, ai halitta ce, kuma kowa yana da ita. Kai ma kanka za ka ji wani ya fi ka a cikin zuciyarka. Lokacin da Daɗi Hikima ya taso, ni na fara tasowa a duniya ne blowing, ni kuma in suna tara yaran malam suwaye ne blowing na taso. Kawai sai Daɗi ya taso. Bayan fa an kashe ni ma fa, kawai sai na fara jin wani abu a cikin zuciyata.
Ya bai.
Ya aiwa da ya zo, wannan gari ya zo, kaza kaza kaza. To kuma muna mutunci da shi. Kawai sai maman mu ta ce wannan gari wannan da kake gani ko, wallahi sai ya karɓi sosai, sai ya fi ku suna ma. Baba ta ce ta fara gaya min Daɗi Hikima sai ya fi mu suna abal. Ta ce sai ya fi ku suna ma. Kawai sai na dawo na ce, "Daɗi, ni ba na bi." Ce baba ta ce, ta ce sai ka bi ni suna. Sai muka ci gaba da mu'amala kuma da kwakwaran mutunci ya gobe. In ka duba fim ɗinsa Sanda, wannan ma Dija ma final fim da yi ya ɗauko ni ya bar role. Ni ina tunanin ma a yanzu dai ba ni da aboki wanda na shawara, abokin kuka kamar Daɗi Hikima Abali.
Akwai wani producer da na ji yana magana. Ya ɗauko fim ɗinsa gadan-gadan ya fara aiki. Kai ne jarumin fim ɗin. Ya aka yi wajen sau huɗu zuwa shida yana sa date baka zuwa?
Abin da ya sa ba na zuwa, akwai fim, akwai aiki, akwai aika-aika.
Gaskiya ne.
Babu technical, ba sound, ba kuma abubuwa da yawa. Kuma ni akwai project ɗin da na irin su Wata Rana a Kano, irin su Gidan Badamasi, Kai Shaida Ne. In za ku yi fim da irin su Baba Falalu, sai kun yi form da su.
Signing contract.
undertaking Ba za ka yi fim ɗin da ya kasa da wannan ba budget, ba za ka je ka yi fim ɗin da za a ce Allah wade ba. To shine irin wannan alkawarin da ya sa sai na guji irin wannan abubuwan ma. Zaman Kano, gaskiya zan iya yin wata 2 a Kano In wata 3 ba a Kano ba.
To amma me yasa ka fara aikin? Shi wancan producer ya fara aikin da kai. Ka jajje masa aikin.
Ƙwarai ma kuwa.
Ƙarshen aikin kuma akwai wajen scene bakwai da aka ce baka ƙarasa ba.
Ƙarshe ma yaro na ne.
Eh, yaron ka ne, to amma me yasa ka masa haka?
Abin da ya sa ne mai haka, a lokacin da na fara aikin ba a kai wannan matakin ba, ni ma ina jaka-jaka.
Kana yaya kawai dai.
Ina neman tsira. To kuma da aka kai irin wannan matakin, na ba shi shawara, na ce ka canja project, ya canza technical, saboda ni in na je fim ɗin ma zan je fim ɗin, amma abubuwan kuɗin da aka biya ni a nan zan kashe shi. Saɓanin ina son yaron ya yi abu mai inganci wanda za a kalla.
Ya ci Kuma shi ma dai ya zama wani abu.
Amma Abba ba mutuncin yana nan da shi.
To yanzu misali, akwai wasu jarumai guda uku ko huɗu da aka ce kwata-kwata ba kwa shiri da su a Kano.
Za a iya kiran sunansu?
Zan iya gaya maka.
Da waye da waye? Da waye da waye? Da kai?
A'a, ba ni ba.
Da waye da waye?
An ce kai yaron Abala ne. Ko ba yaron A'a.
A ina?
Kai ba yaron Abala ba ne.
Ba yaron Daɗi ba.
Shi ne yaron ka?
Shi ya isa ya gaya ma. Shi ya gaya ma ya ce ni yaron sa ne.
A'a, ka ban amsa.
A'a, Daɗi Hikima ne ya gaya ma ya ce ni yaron sa ne ko yaya? Ai in mutum ya fi ka ɗaukaka, kamar yadda na faɗa, za ka ringa zuwa a yaron sa. Amma shi Daɗi ya sani, ya san ni ba yaron sa ba ne.
To me yasa ba kwa shiri da Mai Shadda? Ya saka a wata rana a Kano, daga nan ya ƙara saka a aiki ne?
Bai ƙara sa ni ba, kuma shi ya neme ni ya sa ni a wata rana a Kano, ba wai test ne mai ba ko DM na ce da Allah ka sa da abin ɗinka. Shi ya ganna a Madugu fim ɗin Sultan, wani abu da ne baba dan ba mu iska matsala. Sai ya kira ni ya ce, "Alhaji," ya ce, "ko gaba muke da kai, wannan layin ka ne kwacen waya ne, sai na sa ka a fim ɗin na wata rana a Kano." Shi bai shadda ba. Instagram ɗina ma an yi gyara. Da na gyara sai na ga ashe ya yi min ma DM. Wannan abun ma ya ɗauke shi ma ya sa shi a account ɗin shi.
A account ɗin shi.
Wallahi ban gani ba. Saboda Instagram ɗina an yi gyara, sai da na dawo na gani. Muka yi wata rana a Kano da shi, kuma har gobe muna chatting da shi, muna mutunci. Wallahi ba mu taɓa samun matsala da shi ba. Kawai munafukai ne na ke so su haɗa mu rigima da Abubakar. Abubakar ai mutum mai daɗi.
Me yasa Bureka ya fatali da kai?
Ya bata.
A'a, da kuna tare da Bureka, haka kuke. Amma yanzu an ce ba kwa tare.
Wallahi fim ne, shi mawaƙi ne. Ni kuma da na samu tawa sai na tafi neman ta yadda zan nana kafa wando na in shiga sosai, amma har gobe in na ce musu baya tare da ni, gaskiya fi sabilillah ban ma adalci ba. Ni ya ƙara faɗa, na ƙara faɗa, ban samu ɗan halak a Kannywood ba wanda za mu rufe ƙofa wani asiri na zai tuni ya rufa mun kamar Hamisu. Har gobe in dai na je matsala a wajen Hamisu, wallahi ko wajen daji, wallahi ta ƙare.
Yawwa, shi yasa aka faɗi wannan maganar. Dalilin da yasa mutane suka faɗi wannan maganar, da ko Bureka kuka je waje da shi ya cire takalmi, za ka ɗauka ka riƙe a hannunka. Ka goge masa gumi da fanka ƙarama, kana gushe masa gumin fuskarsa. To kuma kwatsam sai aka ga yanzu yayi sababbin yara, yayi fatali da kai. Kaga ka ce dama kai ma da kuna tare. Amma yanzu kowa ya ɗan
Ba wai da ba. A yanzu na ga dama a ɗakin sa zan je in kwana.
To matar ta ya aura fa?
Mata?
Eh, aka ce ya aure.
A wallahi. Ai mutane. So biyu shi ya musu ya taso ana man shirin. Aka ce ya kashe wa Momee Gombe ciki. Akwai wani abu farko wanda aka fara mai shiri. Wanda mun je performance a Youth Center. Ina ba da haya kayan 'yan sanda. Na zaɓi guda ɗaya na sa. Da ni da wani Alhaji ɗan comedy. Za ga na riƙe shi da handcuff. In za ku nemi hoton za ku iya sayan kallo su kalla a cikin. Da handcuff da komai, ni kuma lokacin ba da haya kayan 'yan sanda nake. Sai aka ce wai an kama shi ya kashe wa Momi aure. Kuma ni ne ba. Performance muka yi a Youth Center. Muna Sokoto da shi. Muka ji wannan labarin. Hamisu da ba matsoraci bane ya ce wallahi mu ba abin da muke mu tattaro mu to na zata muna zuwa a keji za a samu. A shi wai shere ne na propaganda.
Kawai ne na propaganda ake yi.
Kuma maganar ko Hamisu ya fatali da ni ko ne mai wanki ko ne mai fifita ko na sa mar fanka, wallahi fankan nan baya so ma nake sa masa. A lokacin da ya taso an yi. To ni ma ba gashi ana samun ba yanzu. Wallahi azima akwai ranar da in zan yi wa musu ko mun je da shi gari irin gidajen wasa haka, muna dan zuwa mu dan rage ta lokacin, in kamar yadda mu yanzu muke yawo da ni da kai haka. In muka je gari, Hamisu yana ji na, shaida ne yana ji.
Wallahi in kaya sun yi datti na ɗauka zan wanke masa, in ba kokowa muke da shi ba zan wanke ba, Allah tsina. Sai ce, "Alhaji, wata ran kai ma sai an wanke ma." Sai kwanaki ni ma da ake min wanki na ce, to gashi ana min wanki.
A ranar ta zo ba.
Kuma har gobe muna waya da Hamisu, mukan iya yin awa 2, 3 muna waya, ko wani abin yake damun shi, har gobe yana kira na yana gaya min, saboda ya yarda da hankali na. Na fi shi a shekaru, amma na zauna a ƙasansa. Shi kaɗai ne zan iya cewa shi ne mai gidana a Kannywood.
Alhamdulillah, masu kallon mu da sauraron mu. Yadda muka ɗauko hirar nan gadan-gadan, lokaci bai ban mu mun gama ta gaba ɗaya, amma next insha Allah za mu ƙara gayyato baƙonmu domin ci gaba da jin batu daga bakinsa, ba daga bakin Kilishi ba, daga bakin jarumi ne.
Ya sa ne ɓarɓar.
To, masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda kuka sani, wannan shiri mai suna Sharhi daga Kannywood kuna kallon sa kai tsaye daga tashar Kusada Online TV. A ɗan jira mu minti 2, za mu je mu ɗan sha ruwa mu huta. Daga naku Kilishi.
Kusada Online TV na ce ba wasu tamkar ku.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa maza da mata, muna gabatar muku da kamfanin SBM Warura Investment, wanda ya shahara wajen sai da manya-manyan lesussuka kamar Swiss lace, Lufaya Swiss da atamfofi kamar Cote d'Ivoire embroidery da dai sauran atamfofi. Muna sai da materials da sauran kayayyaki na ado na maza da mata.
Bayan haka muna sayar da abayoyi ga sunan kala-kala, Dubai, Egypt da sauransu. SPM Warure Investment muna nan a kasuwar Kantin Kwari a gidan Alan Gubro, shago mai namba 52, 53, 54, 55. Don haka sai kun zo domin ku kashe kwarkwata idanuwanku. SDM Warure Investment yana maraba da zuwan ku da zuwan kowa da kowa.
Na ce ba wasu tamkar ku.
Kusa da Online TV ga kafar wayar da al'umma.
Barkanmu da dawowa, ni ne Kilishi naku a koda yaushe. Za mu dora ku ji daga baki. Yanzu misali, Alhajin Bireka, kai da Bireka, Bireka ya yi aure, bacin Bireka ya yi aure ya tare da matarsa, kai ma kuma ka rasa me za ka yi a cikin sirri, kana celebrity ka je kai aure ba tare da kowa ya sani ba. Kai kana tunanin wannan sirrin zai buya ne?
To mu Allah na tuba jama'a ma hankali zai ɗauka mu Fir'auna ne malamin mu da auren sirri muke. Wannan magana ta musu da aure tsakanin shi da Hafsa propaganda ce. Abin da na sani na ƙara sani shine Hafsa Idris kamar irin fan ɗin Hamisu ce, irin die hard nan, tana son shi sosai.
Allah sarki.
To kuma tana duk mai ƙaunar ka, mai son abubuwan da kake, yana son ci gaban ka.
Gaskiya ne.
To lokacin da kuma ka san akwai shi mawaƙi ribarsa kai mawaƙi ne biki. Biki kuma shi yake kawo mawaƙi ya samu abubuwa na more rayuwa da wasu abubuwa. Tana samu mana biki masu ɗan gwaɓi. Ni ma aka yi bikin ina ɗan samu wani abu. Ai ko kwanan nan ba daɗe ba Hamisu ya kira wani mun je biki. Biki da ake na something shafawa ne. Mun je da ni da shi da Salisu Yara, haka ya kira wani muka je. Kawai dai abin da na ɗan kauce, da mu muke rungumar kuɗi a wajen bikin ana liƙa, yanzu kuma da fuska ta sani ba zai yiwu ba.
Kun girma. Eh, kun girma.
Rungumi kuɗi ko kuma a ce in bishin buɗe min mota ko wani abu, duk da cewa ko mene wa Hamisu ba na ɗaukan ni an san da a gaban Hamisu.
Gaskiya ne.
Saboda mutum ne gaskiya wanda yana da halarci sosai. Kuma daɗin ƙara an ƙara gaya ma kasancewa takin namu ya kai ba Hamisu baya kwana da wani a ɗaki guda. Ni kaɗai ne zan iya zuwa mu kwana da Hamisu a ɗaki guda, sabida akwai abubuwa na rayuwa aka gabata kula mata an kana zuwa da namiji za a yi ma wata fasara.
Sai a ce sai a ce ga
Amma ni ma ɗin a sit zan kwanta Irin na sojoji yana cewa ke barci ka ina kaza kaza kaza. To wallahi a haka saboda yadda da ya mun haka yakan iya zama da ni mu yi tafiya mu zauna a ɗaki guda ɗaya da shi.
To na ga batun auren sirri da kai.
Wannan auren wallahi akwai wani abokina, abokin segment ɗina na Kalala. Ya san na Kalala ne. Shi ne kawai ya ga wani hoto na ni da wata yarinya a jera da babbar riga ni a jikina na ma bikin gidanmu.
Irin na pre-wedding ɗin nan.
Eh, kawai sai zai ringa cewa ne aure, aka ringa kira na, Allah ya sanya alheri jaja, Allah sai ai a bakin Kalala muka ga aurenci. Na ce wallahi a'a. Amma aure dai ina kan yin auren saboda yanzu a halin da ake ciki ni mutum ne wanda ba na son zauna a gidan haya, ina shirye-shirye inda zan zauna ne. Amma akwai magana auren tana nan kuma ba a kare ba ce, tana Niger State.
A Neja take.
Wallahi.
Za ka iya gaya mana sunanta?
Ai ba zan faɗa ba, a kai wajen malami ta zuwa ƙasa. Kyakkyawa ce a gidan nasaba kuma.
Ka tsaro da baka yarda da kanka ba.
A'a, ba zan faɗa ba, ai sunan mata ta al'aura ne.
Gaskiya.
Wallahi.
To.
Ban taɓa ƙwace mu waya.
Za ta to yanzu misali abin ma ana ganin ka jan wuya. To misali aka taɓa haɗuwa da jan wuyan na gaske sun ma wani aika aika ko sun ƙwace ma waya ko wani abu makamancin haka?
Gaskiya dai sai dai a biyo ni. Su biyu aka taɓa yin haka. Akwai wa'inda a Kaduna Bus Garage suka biyo ni. Irin yan fikin pocket ne su, ba ma masu zara makami ba ne. Irin da yara yara wai masu koyan aikin sana'ar suka biyo ni, ina gani na gani da baka hannuna da wayata.
Suna tunanin Baƙo ya shigo.
Eh, baƙo da Christmas a fuska.
Ganima. Ganima ta zo.
Kawai sai da ya zo ya angle ɗina, daman sa ka suke a angle. Na ce abokina wallahi in ka ɗauka na ban maka. Sai ɗaya yake kallo, sai gaya wa ɗayan nasa. Sai na zo zan tari drop haka, zan je cikin Kaduna daman zani. Kawai sai ya gaya ɗayan, sai suka zo. Sai ɗayan ya zo kusa da ni shi ma ya ɗaya. Na ce baka ji abin da na gaya abokina ba? Sai zai ce ai shi mamaki yake wa zai gaya ma haka. Kawai sai na cire face mask. Sai dole ka faɗa haka jajjare. Sannan kuma next sai a nan Kano. Eh, a nan tashar rami. Kawai na dawo daga tafiya yi bi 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 sai aka ɗaya da adai sau. Sai na hau. Ina hawa na ce musu ba drop ba za a kai ɗorai. Na Allah akwai wani gari classmate ɗina ne za mu ɗauke shi a gabansa. Ya ce ba matsala. Muna zuwa ya hau. Muna ƙara yin gaba sai na ga wani ya ce Allah rage mai hanya shi mai gaba. Kawai sai na rufe da kata ce uban gaba ɗayan ku ci uban. Ya ci gaba ya kai ya kake zage mai ya ce kutumar uban. Ba a zage a gidan TV.
Mu je sannu da ƙoƙari. A'a, mu je. Ai ni ƙoƙarin namiji ƙoƙarin da kai ne na iya zagi shine nake ta gaggada kai.
A ba kilishi. An mu ba abu irin mutanen da ba mu haɗuwa da su. Irin su ma manya iyayen gidansu ba wai su da suke da wayo ba. Wayanda za a sa wufan a karɓa irin su. Muna zuwa Fatakwal, Lagos, sai dai ko wani fa kafa ka tana karkarwa za ka bar inda za ka yi. Wallahi Allah, dan akwai abin da ba zan manta ba shine wanda zai fi wannan ma bayan zagin da ne. Akwai wani gaya a Enugu, wani yaro. Wallahi zuwa ya same ni irin na je irin show haka gidan mata. Wai shi wani bindiga yake so ya sai mun zai tafi Bauchi garin su.
Sai ka ce me?
Ya takura mun ba. Mun yi fasantas an ban kuɗi. Kawai ya ƙara zuwa. Ya magana mu jajaye ni ko 20,000 ka bani. Na ce kai abokina ba zan siya ba, ka harbe ni da ita.
Wato ya ne ka da ita.
Wallahi. Eh, ta tsire ni da ya ce kai ya ce harbe ka, ce ai kankan rashin kunya. In juya ka harbe ni da ita.
Gaskiya ne.
Ya ce to ba ni wani abu, na ce da haka kace. Sai na ɗauko wani abu Sai muka rabu lafiya ni ɗauki bindiga ni ba zakaran gidan gona ba a ga inda za a ringa ba da abinci a gwangwanin madara.
In kai niyya ma.
Kafin masoya su yi yunkura a fito da ni. Ai na sha wahala tunda an ce biredi 300 mutum 30.
Kai.
Ga duka. Shi ya tsoro ma.
Allah ka sa mu. Allah ka sa mu dace.
Wallahi.
To masu kallon mu, masu sauraron mu, a nan muka gintse wannan hira ta wannan satin da wannan shiri mai farin jini, wato Sharhi daga Kannywood. Kuna kallon wannan shiri kai tsaye a tashar mu mai albarka, wato Kusada Online TV. Jajaye, da ka a tashar Kusada Online TV domin program da kai. Wanne abu za ka yi wa masu kallon mu da sauraron mu domin su tabbatar da cewa eh, yau Jajaye ne a tashar mu mai albarka?
Sai guda a karɓo goma. Akwai wani dialogue wanda ne a cikin A Duniya nake, kasan ɓarawo da munafiki ba a shi.
Babu.
Nake ɗaga ɗan basi wanda nake cewa gayan nan ɗan basi kifi ne, wai mun kai kayan ƙaruwa gidan Kanabaro. Gayan nan yana kallon Kanabaro ya ɗaga shayi na, wai irin ta mai ciki zan yi amai zan yi. Wai shi gayan nan ba harkan medicine yake ba, me ya shigo da shi cikin 'yan takaka? Gayan nan fa da yansa aka sa ni a wahala fa. Wani shi ɗan iska ƙarshe a ɓata ma suna a ce ka sa mutum a wahala.
To masu kallon da sun san dama da kai ake tare. Kuma wani wanda ya kalli A Duniya ya san eh, yau Jajaye ya shigo.
Wallahi kuwa.
To masha Allah.
Na yafe wa Tijjani a sasa abin da ya mu.
Za ku same mu a YouTube Kusada Online TV, Facebook Kusada Online TV, TikTok Kusada Online TV, Instagram Kusada Online TV, duk wani shafi na sadarwa ku je ku danna mana subscribe, insha Allah za mu following ɗinku. Daga naku Kilisi.
Tamkar ko.
Kusa da Online.